Dr. Danjuma Adamu, muna maka maraba da zuwa sashen Hausa na Amurka Ke Magana. Wannan tsangaya ta ainihin koyar da aikin tukin jirgi da za a ce ta kwashe shekara da shekaru, wanda ita ce ta farko a nan Najeriya. Za a iya cewa ya zuwa yanzu wani irin ci gaba ko wani irin ainihin yaɗuwa da samar da ci gaba da ta yi ga Najeriya baki ɗaya?
To, wannan makaranta ba tuƙin jirgin sama kaɗai muke yi ba. Muna yin kwasa-kwasai da yawa. Duk wani profession ko wani, me zan kira shi, gogewa da harka a harkan aviation. That's harkan tuƙin jirgin sama kenan, da airport da navigation services, duka muna koyarwa a nan makaranta. So pilot training, koyon tuƙin jirgin sama, ɗaya ne daga cikin kwasa-kwasan da muke yi. Muna yin kwasa-kwasai sun kai 200 a shekara. So ta yi babban kawo ma ci gaba ga Najeriya saboda da yawanci majority of wanda ka majority, me zan kira majority ma?
Mafi akasari.
Mafi akasarin matuƙan jirgin sama da aviation profession da ke Najeriya, da yawanci ta nan makarantar suka yi. Traffic controllers ne, aircraft maintenance engineers ne, a nan suka yi, a nan kuma suka taso, a nan suka ƙarasa, waɗansu ma har nan suna ƙasashen waje da suna aikinsu. So muhimmin ci gaba kenan. Kuma bayan ta hana cewa da in Najeriya ma in bai cin ita, da duk in Najeriya zai koyi ko ma menene sai ya tafi ƙasan waje. To kaga wannan wani babban riba ne ga Najeriya, ta hana fitar da kuɗinta zuwa waje don training da za a samu a nan Najeriya. Kuma bayan haka akwai many ƙasashe, 'yan ƙasashen da suke zuwa daga ƙasan waje suna zuwa nan karatu training. So Nigerian government tana samun kuɗi ta nan wannan ma hanya. Ka gani? To kuma akwai ma'aikata da yawa, akwai kuma abubuwa da take kawo ma gwamnati ɗin gaba ɗayan ta ma da Najeriya.
Idan aka duba wannan tsangaya, kusan wasu da dama suna da fahimtar cewar tsangaya ce da sai ɗan wane da wane ke iya zuwanta saboda ƙila kuɗi da take tattare da shi wajen biyan kuɗin makaranta da sauran abubuwa. Me ya bambanta ta da sauran tsangayu da ake da su a Najeriya?
Eh to, gaskiya ko da su ma tsangayoyin da suke, ko da conventional university ne, gaskiya yanzu sai da kuɗi. Ko da ɗan talakan ne sai ya nemi scholarship ko kuma iyayen shi sun yi ƙoƙarin shiri da shi. To ita wannan ta ɗan ɗaran ma waɗancan saboda tana da tsada. Tsadan da ya kawo kuwa ba wai kawai ana cajin ba ne, a'a. Domin shi koyon tuƙin jirgi dole ne ka hau jirgin, ka yi yawo, ka yi yawo na some hours da ake buƙata. Hours ɗin nan kuma za ka ƙona man jirgi. Man jirgin nan dan saboda kai aka yi, to wa zai biya in ba kai da za ka biya training ɗin ba? So ka ji shi ya sa tsadan shi yake da wuya. Kuma mu nan Najeriya mun kawo sauƙi ne fiye da yadda kake zato. Dan in ka ce za ka fita, dan da yawa sun mun kasa ba su sai sun fita ƙasashen waje. Amma in sun fita ƙasashen waje, ko state government suka je, nawa suke biya? Sai ya kai $75,000 a ƙasan waje. Ko nan Afirka, nan Ethiopia, $75,000 suke caji irin wannan course da muke yi. 75,000 kuma course fee ɗin kawai kenan, banda kuɗin jirgi, banda kuɗin abinci da kuɗin masauki. Amma mu nan wannan za ka biya 23, yanzu ne muka mai da shi 33 million. Wancan ko $75,000 in kai lissafin shi ya kai wajen 90 something thousand, ya kai miliyan 90 da wani abu na Najeriya.
To a taƙaice kana nufin kenan ɗan talaka shi wannan bayi da gurbi a cikin wannan tsangaya taku kenan?
A'a, ban ce ɗan talaka, ɗan talaka nawa suka yi a makarantar nan?
Eh, in kana maganar miliyan 30, ai ba kowane ɗan talaka ne zai iya biyan wannan kuɗi ba tunda babu tallafi na gwamnatin tarayya.
Gwamnatin jihohi suna bayarwa da scholarship. Gwamnatocin Kano da ina ne nawa suka yi kai a ƙasashen waje?
Sukan ba su tallafi su zo wannan tsangayar.
Suna zuwa nan, suna zuwa. Gwamnatin Zamfara sun ɗauki tallafin, ko last abin nan January ɗin nan, yara na gwamnatin Zamfara ta biya. Duk 'ya'yan talakawa ne. Gwamnan Katsina ma shi ma ya approving yara guda biyar. Duk 'ya'yan talakawa ne da yawansu. Ko mu lokacin da muka yi secondary, da muka yi university a zamanin mu ma, ai yawanci in ba da government scholarship ba za ka iya karatun ba.
To akwai wani tallafi da gwamnatin tarayya take bada ga yara waɗanda suke da ƙwazo a kawo su wannan tsangaya su zo su yi karatu ba tare da sun biya ko sisi ba?
A'a, ko a da gwamnatocin jihohi su suke ɗaukan ɗawainiyan karatun community. Ka fahimta? Gwamnatin tarayya ba ta bayar ba, amma tana ba da me ake kiran shi, student loan. Idan yaro yana so sai ya apply. To amma kamar yadda ka faɗa, yawanci wanda suka shirya ne suka zo. Ko ɗan talaka ne in yana da sana'an da zai iya yi da zai zo, ba hana shi ba. Za a ba shi dama kamar any other person.
To yanzu a nan gaba akwai wani tsari da kuke da shi wanda kowane ɗan talaka in yana da wannan ainihin buƙata, takardu da ake buƙata na shiga jami'ar ita wannan kwalejin, zai iya ya zo ya nema ku samu wani abu da za ku dinga warewa kuna tallafa musu har su zo su yi karatu ba tare da sun bi ta gwamnatin jiha ko gwamnatin ƙaramar hukuma ba?
A'a, to ai kuma mu a makaranta mu ba mu bambance wannan ɗan talaka ne ko ɗan waye. Mu duk wanda ya apply za mu ba shi admission. Ka fahimta? Mu dai requirement ɗinmu, in kai meeting requirement ɗinmu za mu baka admission. Ko ka fito daga ƙauye ne, ko ka fito daga birni, ko ka fito ɗan wane ne, ba abin da za mu iya sani ba ne. Iyaka dai za mu ce to duk wanda ya biya kuɗi rana zuwa rana kaza shi kenan. Waɗansu za su je su yi asusu su riƙa biya kaɗan kaɗan kaɗan. Amma mu ba hakkinmu ba ne mu je mu ce mu baka scholarship. Scholarship state government ɗinka ne ko kuma local government ɗinka ko kuma iyayenka. Idan iyayenka ba su iya, idan local government ba ta iya biyan maka ba ko kuma state government, ai yawanci ma ba wanda za ka ce wai 'ya'yan masu kuɗin ma suke zuwa. Duka yawanci sponsor ɗinsu ake yi.
So ita gwamnatin tarayya ko da nan gaba ba ta da tsari da za ta kawo na ba da tallafi?
Ba inda gwamnatin tarayya take ba da scholarship.
A tana ba da, tunda tana kai yara ƙasashen ƙetare, akwai su PTDF da suke ba da tallafi.
PTDF, Kaga PTDF kowanne da tsarinsu. Tsarinsu shine postgraduate ake zuwa. PTDF postgraduate ne suke bayarwa. Amma kaga namu is undergraduate. So ba shi a cikin tsarin mu da za su iya ɗauka.
So babu wani abu da za ku iya yi tare da su wa'innan hukumomi na gwamnatin tarayya don su dinga biyan waɗannan kuɗaɗe ga 'ya'yan talakawa kenan?
A'a. Ai shi na ce maka mu a wajenmu ba abin da ya shafe mu wai ɗan talaka ne ko ɗan mai kuɗi. In kai meet requirement mu iyaka mu baka admission. Ka fahimta? Amma scholarship wannan individual su suka yi struggling su samu scholarship ɗin. How you come, ko kai ɗan talaka ne ko ɗan waye kai, ba abin da ya shafe mu ba kenan. Ka gane? Mun ba kowa equal opportunity. Amma ba hakkin mu ba ne mu je mu nemo maka kuma scholarship. Mu makaranta dole ne mu nemi kuɗin da za mu iya ba da maka training ɗin nan. Training nan ba wai aji kawai ake shiga ba. Za ka shiga aji, za ka shiga simulator. Wani na'ura ne wanda za ka ga kamar jirgi kake. Sai a baka training a kai. Daga nan in ka ƙware a nan kuma sai mu haɗa ka da jirgi. Jirgin kuma sai an sa mashi mai ya ɗaga da kai ya je abin nan tun ana koya maka har za ka zo ka tuƙa da kanka ka tafi. Duk inda za ka je. Ka sauka ka tashi, ka sauka ka tashi har iyakan awannin da muke so ka yi ka samu sai mu baka certificate cewa ka yi qualify.
Ka yi magana a game da shi wannan simulator ɗin, watan ainihin ƙirƙirar basira wadda mutum zai shiga ya fara ganin yadda ake tuƙa jirgi a zahirance amma a cikin ɗaki. A ƙasashe da dama sun ci gaba wanda ake amfani da ainihin wannan tsari da ake kira 3D, wanda na ci gaban technology, ci gaban kimiyya da fasaha. Akwai wani tsari da kuke da shi na kawo irin wannan a wannan tsangayar taku don tabbatar da yara sun samu wannan wayewa ta a ƙarni na 21?
To ka sani training da muke bayarwa nan is regulated by international body. So international body ba ta yi recognizing ɗin wannan 3D as part of training for now. Amma in sun kawo sun ce this is what is going to replace ko zai zama kwafin simulator, kaga mun sauƙi gare mu, neman sauƙi muke. Amma duk abin da muke yi nan we are certified ko kuma mun zama affiliated in ICAO. Mai san abu za ka International Civil Aviation Organization wanda ke can wata hukuma ne wanda ke zaman kanta na ƙarƙashin United Nations. Ita ke regulating ko me za ka yi a nan aviation industry. Ko tuƙin jirgin sama ne, Ko traffic control ne za ka yi, ko gyaran jirgi ne za ka yi, ko yin ma jirgin za ka yi, duka sai ta sa ta ce ma ga yanda ake. Hatta training ɗin shi ma ga yanda ake. So mu ka ji yanda muke bi ƙa'ida. Ka gane? So saboda haka ba kuma kowane jirgin sama ne ma za ka yi amfani da shi ba, sai jirgin da suka certifying cewa zai iya zama trainer. So balantana ka ce wani 3D wanda ake kawo shi. 3D za ka iya amfani da shi amma ba zai replacing ɗin simulator ba. Ka sani simulator ɗin nan daidai yake da shiga cockpit ɗin jirgi. Abin da za ka ga cockpit ɗin jirgi, that's gaban jirgin nan, to haka shi ma za ka same shi a can. The only thing shine kuskuren da ka yi a ƙasa a simulator za ta nuna maka cewa inda abin da za ka kada jirgin nan. To ba za ka hau nan ba, ba za ka hau jirgi ba sai ka ƙware a wannan wurin. Saboda in ka ƙware a wannan is equally ka ƙware a can. Saboda haka 3D ka ga ba zai iya maka replacing ɗin wannan abin ba. Koyo ne, ba wai wasan yara ba ne. Ka fahimta?
To,
So amma nan gaba in ita hukuman duniya na ICAO ta ce a yi amfani da shi, mu za mu yi amfani da shi. Amma in ka kawo wani abu wanda yake ba shi a cikin tsarinsu, to ka faɗi, ba za su baka license ka ci gaba ba.
To akwai wani tsari da kuke da shi na ganin cewar nan da 'yan shekaru kaɗan kun faɗaɗa guraben karatu na ɗalibai da kuke da su, kusan ma dai a ce ɗalibai na kuke da su a yanzu wanda suke koyan aikin shi koyan tuƙin jirgi, sannan nawa kuke sa ran za a iya samun ƙari a gaba?
To yanzu dai a ƙa'ida da aka bamu, wanda yake na gaya maka duk abin da muke akwai hukuma da take regulating ɗinmu, ita ce Nigerian Civil Aviation Authority. Su kuma su suke implementing ɗin abin da ita wannan International ICAO ɗin take, International Civil Aviation Authority na hukuman kula da jiragen zirga-zirgar jirgin sama na duniya gaba ɗaya. To duk ƙa'idar ita ke sa ƙa'idan. NCAA Najeriya take implementing. Iyaka mu ma mu bi abin da suke so, duk abin da za mu yi sai mun nemi izinin su. To for yanzu ɗalibai 125 za mu iya ɗauka a lokaci guda a class. Ka gane? Class ɗin mu kar ya wuce 25. Dama 20 ne suka mayar mana da shi 25. Saboda suna lura da na'urar da muke da shi. Simulator nawa muke da shi. Jiragen sama da za mu guda nawa muke da shi. Sani kuma wannan jirgin, wannan training ana son a yi shi a wata 18 ne. Sai sun duba jirage nawa kake da shi, simulator nawa kake da shi, sannan su tsara maka cewa okay to za ka iya amfani da ka ɗauki guda 25. Amma in ka ƙara jiragen ka to za su iya ƙara maka yawan number wanda za ka iya admitting. So muka ɗauki 25, bayan wata 6 za mu sake ɗiban kuma na 25. So kowannensu ya shiga. So saboda haka duk bayan wata 6 mukan ɗauki mutane 25. So waɗansu na yi, waɗansu suna wannan stage ɗin, waɗansu suna next stage, waɗansu suna final stage. Kai kuma za ka sake ɗaukan waɗansu sai ka fara haka ci gaba haka.
To ana iya cewa nan da zuwa yaushe kuke sa ran ku fara ainihin gabatar da kwasa-kwasai na matakin digiri na biyu har zuwa digiri na uku?
A'a, to ai mu ba mu da, ba university ba ne. Ka gane? Tun tsarin mu aviation professional muke yi. To amma ganin muna da kwasa-kwasai, to sai muka mai da course ɗinmu suna zama equivalent of diploma. So yanzu shi misali pilot training, abinda mutum zai in ya gama zai fita da shi shine ake kiran CPL. Ka gane? Commercial Pilot License. To shi commercial pilot license mai degree zai iya zuwa yi, mai secondary school zai iya zuwa yi, amma mu ga requirement ɗinmu. Minimum requirement ɗinmu shine kana da 5 credit a sciences sai mu baka admission. Amma in kana da degree, kaga kai kana da ma higher qualification, amma za mu iya baka. To in ka zo ka yi registration, ka yi abin nan, shi kenan. So in ka gama dai kai ka samu professional license ɗinka ka je ka yi practice.
To idan muka duba za a ga cewar magana wanda ta shafi horas da ma'aikata, malamai da suke koyarwa da ainihin su kansu ma'aikata da suke a wannan tsangaya, za a iya cewa wani irin horaswa suke samu wanda ya ba su ƙwarewa ta ƙasa da ƙasa da za su iya koyarwa su zama da cewar suna iya gogayya da ko'ina a ƙasashen duniya?
Okay. Kamar yadda na gaya maka duk abin da muke yi nan.
Akwai tsari da hukumar NCAA wanda yake ta kuma tana ɗaukan tsarin ne daga ICAO. So ko za ka zama malami instructor, akwai training da kai kamata ka yi undergoing kafin ka samu daman a baka ka riƙa koyarwa. Ka gane? Kai ma ya ko da ma mutum pilot ne yana tuƙa jirgi, to sai mun bashi training na musamman kuma horo na musamman yadda zai iya kuma koyar da ɗalibai. So ko me za ka yi yana da mataki. Sannan kuma in kana da license ɗin nan, ka sani fa duk wata 6 sai ka je ka sake renewal license ɗinka. Ka gane? In kana so ka ga akwai tsari daman da ita wannan hukuma na United International ta bayar, wanda yake ba mu kaɗai ba ne, duk duniya inda ka je, ko a Canada ne, ko a America ne, ko a Saudi Arabia ne, ko a ina ne, the same tsari muke bi. Ba wanda ya sai ya nashi daban. So in dai har aka ce yau an yi approving ɗinka as ATO, that's Approved Training Organization, abin da ake classifying ɗinmu kenan wa aviation sector. So dole ne ka comply da duk wani abu. Su na farko za a baka curriculum, manhajan da za ka yi da su, manhajan da za ka yi amfani da shi a nan, shi za ka samu a America, shi za ka samu a kowace ƙasa. Haka shi ma mai koyarwan ga abin da ake so ya mallaka, certification da yake so ya mallaka kafin a bashi. So kuma duk ko admission ɗin muka yi, ita wannan hukuma na NCA za ta zo ta duba. Za ta duba ta waye yake koyarwa, waye yake, shi ma tana bashi license.
To ana iya cewa wani irin ci gaba wannan tsangaya ta samarwa arewacin Najeriya, kasancewar tana arewacin Najeriya sama da shekaru 60?
Eh, to arewacin Najeriya kamar any part of Nigeria ne. Wannan kowa ya samu, waɗansu sun samu karatu a nan, sun je suna practice. To ina ganin kila da ba a arewan Najeriya take ba, kila sai dai mu samu ɗaiɗaikun pilot. Amma alhamdulillah yanzu akwai a lot of pilot 'yan Najeriya, 'yan arewa daga Zaria, Kano ne, Kaduna ko Sokoto da ina ne, dukkan sun samu dama. Wani ba ma kawai wucewa yake yi, sai ta bashi dama ya ce kai shi ko yana sha'awan wannan karatu sai ya zo. Amma inda tana nesa ne fa, haba ma zai gani ballantana ma ya sha'awanta. Ka gane? To saboda haka da yawa 'yan arewa sun samu sun yi karatu, kuma akwai 'yan arewa suke aiki a wajen nan. To kaga sun samu ci gaba kuma alhamdulillah community sun bunƙasa saboda albarkacin wannan makaranta.
To wani irin albishir kake da shi ga sauran 'yan Najeriya da ke da sha'awar shiga wannan makaranta, amma saboda tsadan nan da take da shi ba su da tunanin ƙila za su iya samun wani gurbi su zo su yi karatun nan? Akwai wani albishir da za ka yi musu dan nan gaba su fara samun rayuwarsu cewar su ma za su iya zuwa wannan makaranta don wani shiri da kuke da shi?
Ni kamar yadda na gaya maka, mu mandate ɗin makarantar nan mu mai training ne. Ka gane? Ba mandate ɗinmu ne mu je nemo mu ba da yara scholarship ba. A nan ɗin akan ba yara scholarship community. Don a shekara akan samu yaro ɗaya, biyu mu samu a nan local community a nan Zaria mu ba su scholarship. Shi kenan abin da za mu iya yi. Amma in ka zo ka ce za ka ba mutane scholarship, to ina za ka samu kuɗin operation? Wa zai ba kuɗin siyan mai? Dole ne mu riƙa abin nan, amma muna ciza muna hurawa. Mun ga community suna nan, 'ya'yan talakawa da yawa a nan ƙauyukan Zaria nan gefe gefen da ke nan Basawa da ina ne sun samu scholarship. Akwai wanda ma muka haɗu da shi a abin nan, pilot ne a Abuja. Ya sauka da jirgi ya ce ai shi mutumin Basawa ne. Ya ce a kaza kaza, ya ce min a nan yayi karatu. Kuma ya gaya min ma albishir nan makarantar ta ba shi scholarship. Ka gani ai kuwa an samu community sun samu ci gaba.
To muna godiya Dr. Danjuma Adamu da samun damar zuwa sashen Hausa na Amurka ke magana.
To na gode ni ma.